Mun zo halarta wannan taro kamar yadda kuka sani, don saboda duk shekara akan yi wannan taro don mu tattauna a tsakaninmu gwamnonin da suke jihohi da suke gab da tafkin Lake Chad, don saboda mu tattauna mu samo hanyar da ya kamata mu bi don mu maganci irin matsalolin da suka dame mu. Su wannan matsaloli sun kashi kamar kashi biyu zan ce. Akwai matsaloli wadda suka danganta da harkar tsaro, akwai kuma waɗanda suka danganta da canjin yanayi wanda ya sa duk ayyukan ci gaban ƙasar al'umma yakan ja baya ko yakan ba da wahala. Shi ne wannan mahimmancin zauwanmu nan wurin a Maiduguri don mu halarci wannan taro.
Ana maganar haɗin kai, za a iya samun haɗin kai tsakanin ƙasashen nan a magance matsaloli?
Eh, abu ne wanda ya zama mana tilas don ƙasa ɗaya bata iya wannan maganin wannan abu. Tunda su wannan mutane da suke tada zamna tsaye a cikin wannan jihohi namu suna zamne ne a cikin tafkin Lake Chad ko? Kuma wasunsu suna zamne a wani yanki na ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu. Don haka mu kaɗai ba mu iya shayo kan matsala abin. Dole sai mun gama da maƙwabtanmu, a gama ƙarfi da ƙarfe, tukwana a ciyo kan matsala abin.
Ya za a yi a samu wannan haɗin kai? Ana samun ɗan cece-kuce tsakanin maƙwabta.
Bon, cece-kuce wannan ku da kanku kun san harkoki ne na siyasa. Dole in ana tahiya tare, in wasu suka ɗauki wata hanya ta rashin gaskiya, dole a samu saɓanin ra'ayi. To, a ganina sai an kai zuciya nesa, an tattauna tukwana za a samu a warware matsala abun. Amma muddin wasu suka maida kamar son kai, suka sa son kai gaba, to yana da wuya a ciyo kan matsala abun. Dole sai an kalli amfanin jama'a da suke wannan yankin, a nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali, a tausaya ma al'umma, kala a yi abin da zai kawo ƙara rarraba kawunan jama'a. Ta wannan hanya ce kawai za a ciyo maganin abu. Yanzu in kuka yi la'akari, wannan fama da muke na rashin kwanciyar hankali shekara nawa? Shekara 10.
Sama da 12.
Shekara 12. To, a ganinku, inda mun haɗa kai, sojojin Nijar, sojojin Chadi, sojojin Cameroon, sojojin Nigeria, abin yana iya gagarar mu? To, don haka, ko da abin zai ba mu wahala, ai a ƙarshenta sai mun ciyo kan abu. To, abin ne ya zamanto wasu suna tumƙa, wasu suna warwarewa. Dole sai an gaya ma juna gaskiya, an haɗa kai, an fidda duk wani wanda ba ɗan wurin ba ne ba. Alal misali, za ka ga wasu ƙasa sun taso daga wani waje, sun zo sun tsoma bakinsu a cikin wannan magana. To, ta ƙaƙa kake so abin ya kwanta? Mutane shekara 10, fiye da 10, ina ne suke samun makamai? Ina suke samun cimaka? Ina suke samun kuɗi da suke sayan 'yan bindiga daɗi da su? Kenan akwai wasu da suke kama musu. Sai mun haɗa kai, mun ce wannan abu ba mu yarda ba, kuma mu fito firi-firi mu ce wane kuka ƙasa kaza su ne suke kawo mana katsalandan a cikin harkokinmu na tsaron ƙasa. Dole mu gama kai mu ce su fasa. In mun haɗa kanmu, to ba mu yarda ba su zamna a nan, ba mu yarda ba su zauna a can, ba mu yarda ba, dole su tai su ba mu wuri ba. Amma mu Mun ce ba mu yarda ku zauna nan, kuma sun koma can wurin, ƙaƙa kake so abu ya ƙare?
DW Hausa, Hausa, Hausa.